Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci a yau ranar Lahadi 28 ga watan Disambar shekarar 2025. Ga takaitattun labaranmu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Wani ma'aikacin wucin gadi a fadar gwamnatin jihar Gombe mai suna Malam Umar ya rasa ransa bayan da ake zargin wani abokin aikinsa, Shu'aibu Adamu, wanda ke aiki a matsayin mai gadi, ya kashe shi a cikin harabar Government House. Rahotanni na nuna cewa jami'an tsaro sun fara bincike domin gano musabbabin faruwar lamarin. A wani labarin kuma, hukumar NDLEA ta kama wani tsohon fursuna tare da wasu mutum uku bisa yunkurin fitar da kilo 1.5 na hodar Iblis, cocaine, zuwa ƙasar Birtaniya. An gano miyagun ƙwayoyin ne a ɓoye a cikin jakunkunan sitati, lamarin da ya sake nuna dabarun masu safarar ƙwaya. A wani labarin kuma, sojojin Najeriya sun ceto wani mutum da aka sace bayan artabu mai zafi da 'yan bindiga a kan iyakar Kano da Katsina. A yayin sumamen, sojojin sun kwato babura da dabbobi yayin da 'yan bindiga suka tsere da raunuka. A ɓangaren wasannin ƙwallon ƙafa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya Super Eagles ta yi nasara a wasa mai cike da ƙayatarwa a gasar AFCON 2025, inda ta doke ƙasar Tunusia da ci 3-2 a wasan rukuni na ca. Wannan nasara ta ƙara wa Najeriya ƙwarin gwiwa wajen tsallakewa zuwa zagaye na gaba. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rama Kabir Ibrahim.